Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyar mafiya daraja a duniya baki ɗaya a wannan shekarar da muke ciki ta 2026, inda a lamba na biyar muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG daga ƙasar Faransa, inda darajar wannan ƙungiyar fa ya haura aƙalla dala biliyan 5.8. A lamba na huɗu muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga ƙasar Ingila, inda fa darajar wannan ƙungiyar fa ya kai aƙalla dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 6.2. A lamba na uku muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ila yau wannan ƙungiyar daga ƙasar Ingila take, inda darajanta ya kai aƙalla dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 7.2. A lamba na biyu muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Na gama ganin zan ga wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona a lamba na ɗaya, sai gashi ta zo a lamba na biyu daga ƙasar ta Sipaniya, inda darajanta ya kai aƙalla dala biliyan 7.5. Sai da ƙarshe a lamba na ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ake gani ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa mafi daraja a duniyan ƙwallon ƙafa dai a wannan shekarar da muke ciki, ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan ƙungiyar fa daga ƙasar Spaniya ita ma take. Manyan dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya guda biyu daga ƙasashe ɗaya take, inda darajanta ya kai aƙalla dala biliyan 9.5. Wani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne kake gani ya fi wa'annan daraja, ko kuma ya kamata ya zo tsakanin wa'annan da babu shi, kuma yana da matuƙar daraja a duniyan ƙwallon ƙafa a wannan shekara?